Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر قواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda idan ban manta ba a bayan mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin ya ce mu Yahuda, shin ku kuna halarce ne lokacin da mutuwa ta zo mu annabi Yaqub, lokacin da ya ce mu ƴaƴan shi mata abdu ne min ba'di, me za ku bauta ma bayan ni? Suka ce kalu na abudu ilahak, za mu bauta mu ubangijin ka ne, wa ilaha aba'ika, da ubangijin iyayenka Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, annabi Yaqub, to su ne za mu bauta ma. To sai burin shi cika. Sannan kuma muka ji dalilin saukan wannan aya shine Yahudawa ne. Lamma qalat al-yahud wan nasara lin nabi sallallahu alaihi wasallam alasta ta'lamu anna Yaquba yawma mata awsa banihi bil yahudiyyati, farada Allah ta'ala ilaihim am kuntum shuhada'a is hadara Yaqub al-maut. Cewa dalilin saukan wannan aya shine wata rana Yahudawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi, ya Rasulullahi, shin wai baka sani ba ne lokacin da mutuwa ta halarto mu annabi Yaqub? Suka ce lokacin da mutuwa ta halarto mu annabi Yaqub ya mawa 'ya'yan shi wasiya da su riko da Yahudanci da kyau, su riko da Yahudanci. Wai ai suna faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da manzon Allah Allah ya sauka mishi da Alƙur'ani kuta kissan annabawa da an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai suna zuwa mishi wai da sabon wani ƙarya da suka ƙirƙira, ai baka san kaza kaza ba. Faraddallahu ta'ala ilaihim qawluhum wa kazzaba bihim wa qala lahum ala jihati tawbih.
Ashhadtum al-Yaqub wa alimtum bima ausa. Allah subhanahu wataala ce kun halarci Annabi Yaqub lokacin da zai wafati a gaban ku ne kuka zo ga ku ga Annabi Yaqub din kun zo ya ce to ku yi riko da wayannan su ne Yahudawa, ku yi riko da addinin su. Eh, a gaban ku ne mutuwa ta zo mishi. Allah ya faɗa musu ma abin da ya faru ba ya ce su riko da Yahudanci wani. Iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Allah ma ya faɗa musu abin da aka ce ma su ma gane abin da aka ce. Yana suka ce ba haka ba ne. Ai ya ce me za su wa za su bauta ma. To a nan malaman nahawu da suka zo suka ce nan Annabi Yaqub da ya aiki da cewa ma ta'buduna min ba'di. Malaman nahawu suka ce an yi aiki da mata abuduna ne saboda ga ƙarfin imanin yaran shi, ya ga cewa a za su dai bauta wa Allah bayan shi, ya su riƙe Allah da kyau. Yadda ya ga ɓacin lokacin shi ne ta gasu a ya ce musu mata abuduna min ba'di. Kuma ma malaman nahawu sun ce mana ma ana sawa ne ko ana amfani da ma ne a abu mara rai, kamar gunki. Kaga gunki za ka iya cewa ma haza ko kofi haka, saboda yana da rai bai da rai, to za ka ce mishi ma. Amma abu mai rai kamar mutum, in za ka tambayi sunan mutum, sunan mutum yana da hankali? A amma shi mutum fa ai yana da hankali. To in za ka tambayi sunan mutum sai dai ka ce ma ismuka, kaga za ka yi amfani ne da ma. Amma in kai mutum ɗin ne, ai kai kana da rai, to kai in kai kana da hankali, to saboda kai in za a tambaye ka kai kanka kai waye kai, me za a ce? Man anta, da kai kana da hankali. To kaga da irin wayannan da ake sa ma man, to sai bai sa musu mani ba, sai ya amfani da ma, saboda ya ga za su ce ne Lata ne, kowane gunki za su faɗa a ciki, Lata za su ce ko Uzza ko Manata, sai gwada sai ga sun kauce mu hanyar shi, sun ce mishi na abu da ilahaka wa ilaha awa'ika. Sannan sai burin shi ya cika, dawan abin da yake sai ji kenan. Kuma burin shi ya cika, ya ga ubangijin za su bauta mu. To saboda haka sai sa Annabi Yaqub ya aiki da ma, bai ce musu mani ba, kuma burin shi ya cika, sun ce Ubangiji za su bauta mu. Kuma insha Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tilka ummatun qad khalat. Al-ghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
A'udhu Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka ummatun qad khalat, wa'annan dai kuke ta labari a kansu ummatun ne qad khalat, al'umma ne wa'anda qad khalat sun riga sun wuce, sun riga an gama lokacinsu. Ku san da cewa laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, abin da suka yi wurin shi suka aikata shi yana gare su. In aikin alkhairi ne za su samu ladan shi, in dai makamantin shi ne ma na shari za su samu uban shi. Kuma abin da kuka aikata fa ku sani naku ne, in na aikin lada ne za ku samu, in sun yi na aikin lada ba fa ku za ku samu wannan ladan ba, su za su samu. To saboda haka Allah ya ce wala tusaluna amma kanu ya'malun, kar ku tsaya dole dole sai kun tambaya akan abin da suka aikata. Annabi wani wai to shi da zai wafati me da me ya faru ne ma? A'a, ba wanku da wannan, sai kun wannan tambaye tambayan ku yi ta kanku ne. Saboda kai rudu min khairin wa sharrin, bi ma'ana cewa ana buƙatar in aikin alkhairi mutum ya yi dama can nashin da ya samu lada, in na sharri yayi can gare sa zai samu zunubi. To saboda haka in mun lura da wannan ayan da kyau da abin da take magana a kai, za mu ga tana mana bayani ne A irin wannan lokaci yanda wannan lokacin ya ɓaci, wanda za ka ga wasu mutanen da za su zo su tsaya a kan mimbari suna karatu a kan magabata da suka wuce, bayan duk sun gama karantar magabata da abin da ya faru, sai su kuma su yanke hukunci. To wane shi ke da gaskiya? Ni ina gan Sayyidina Abubakar ya munafici manzon Allah saboda ai kaza ya kaza ya kaza. Sai da tuna Aisha ma ai kawai ta zo na da manzon Allah ne kawai haka nan ta ma, amma da munafinci zo na da shi. Sai tuna Umar shi ma kaza kaza kaza, wanda ya taya manzon Allah ya ki kuma wai a zo a ci to ai ya kaza ya kaza. Sai tuna Abubakar da ya aura ma manzon Allah ya yi shi ma ana ganin aibin shi ne musu. Ta kanta sai da tuna Aisha ma wai matan manzon Allah ita ma ai ta munafanta manzon Allah wa iyazu billah. Kawai ta zo na da shi ne saboda dai tilas babanta ya aura mishi kafaji wa iyazu billahi. Yanzu kai wa'annan fa ka san laha ma kasabat wala kum ma kasabtum, kuma tilka ummatin qad khalat. Wa'annan al'umman sun wuce kuma ka san dai sun fika. To kai da kake wannan lokacin na la haula wala quwwata, wai shine kai har kake iya buɗe baki ka yanke hukunci akan wa'annan magabata bayan Allah wa'anda suka wuce, wa'anda sun fika da komai, zamanin da kake kai ma sun fika. Kuma ɗan lokacin manzon Allah ne fa, ba lokacin wai wani tabi'u ba ko tabi'u tabi'ina, lokacin manzon Allah fa, wanda manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul qurun qarni ma qarni na shine yafi kowane qarni. To ya kai wannan karnin ne wai a cikin wannan karnin aka samu wani babba ma a ciki, wai shine kai kake yanke mishi hukuncin ayya munafincin manzon Allah a cikin wayannan zama. Wa iyazu billah. Manzon Allah ya ce khairul qurun qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum duna duna hatta tafna. Manzon Allah ya ce karnin da yafi kowane karni shine karnin manzon Allah, sannan karnin da suke bi ma karnin manzon Allah, sannan waɗanda suke bi musu da waɗanda suke bi musu, haka haka za a yi ta bi duna duna hatta tafna har duniyan ta ƙare. To saboda haka har mu wannan lokaci da muke ganin ɓatin shi ya ɓaci sosai, to waɗanda ma za su zo bayan mu suna ganin ma gwanda gwanda mu muna ganin gwanda gwanda wa'ancan. To ma duk wannan ɓacin lokacin nan waɗanda za su zo bayan mu sai su ma gwanda gwanda mu. To kaga saboda haka manzon Allah ya ce haka haka za a ta zo, waɗannan su fi wannan, waɗannan sun fi wannan, waɗannan sun fi wannan, har duniyan ta ƙare. To ƴan waɗannan lokacin ne bayan Allah magabata su ne haka ki iya yanke hukunci. Su kuma su ba wa'annan ukun suka dame su ba, a'a su kuma Sayyidina Aliyu ya dame su. Ai Sayyidina Aliyu ƙaryaci ne kaza kaza, shi ai musulunci shi ma bai ma inganta ba, yana kaza din ai ake kaza ake kaza. Wanda Sayyidina Aliyu dai mun san shi a ƙananu shine farko wanda ya fara musulunta, shi bai san wani kafirci ba, shi a musulunci ya taso. To shi ne kake wani magana ai shi kaza kaza, wanda shine babban sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta shi ma manzon Allah ya ki raguwan ƴaƴan manzon Allah da ta rage mishi ya ba shi ita. To shi ne wannan shi kuma ya maƙe maka a rai, shi kake ta ganin aibin shi bisa bilillahi yi maka magabata ne fa bayan Allah, kai ta kanka kana ta wa'annan la ma kasabat, abin da suka yi na alkhairi yana gare su, in ma sakamakon in ma canzan haka ne to dai to kai ta kanka ne yanzu. Allah ta saluna amma kanu ya amalun, kakka tsaya sai ka yi tambaya wai su me suka aikata, ta akai kaza akai kaza me ya faru? To a'a ba wanka kawo bakinka, kai ta kanka. Wanda kai lokacin ne ya lallace, wanda su a wannan lokacin nasu mutum zai waye gari har ya kai dare yamma bai aikata wani sabon Allah ba, bai je shari ba, bai taka kafan shi ya je gurin caca ba, bai taka kafan shi ya je gurin shan giya ba, bai taka kafan shi ya je gurin shan giya ba ko wani abun banza. Amma kai yanzu ba mutumin zai ce nan dan da bakin titi idan shi bai wani abin da Allah ya hana ba, ko kama kulle ido kana cikin tafiyan sai ka zo katon zagin da Allah kuma ya hana, ka ga mummunan albasha kenan ko? To ya za ka yi? Lokaci ya ɓaɓɓace. To ya kai da kake irin wannan lokacin ne za ka zo kana magana akan wa'annan magabata, ai sun yi kaza sun yi kaza. Kai waye mutum da zai waye gari har yamma ta yi bai zai sabu Allah ba in dai ba wani wanda Allah ya tsarkake shi ba a wannan irin lokacin a same shi. To kai duk baka wannan.
Amma sai wa'annan bayan Allah ne kai suka maƙe maka a kake ta so kansu, wanda su wa'annan lokacin abinci ma za su ci, mutum ba zai ci shi kaɗai ba in dai akwai wanda ya fi shi buƙata. Kai yanzu ga ma shi nan, ila ma ga shi nan yana wayo a taimaka mishi, kana ji ga shi nan kuma burjik yana da yawan ka ki bayarwa, ba ma wai ɗan kaɗan haka ba, a'a da yawan shi ka ki bashi. Amma su wa'annan suna ka in dai za su ci suka ga akwai wanda ya fi su buƙata a kai mishi, shi ma duk jin yunwan shi ana gani ya fi kowa buƙata, shi ma in ya wanda ya fi shi zai bashi. Kai abinci ba sa ci sai sun tan daga ina abincin nan ya zo, ta hanyar halas ne ko ta hanyar haram. Amma kai kana nan kai kawai da kaci kaci, kana jin yunwan ba ka ji cin ka kawai kake so. Amma akwai taka tsantsan daga ina abincin nan ya fito, ya aka yi aka same shi, duk sai sun yi wannan, ba kawai ci suke yi ba. Domin wata rana Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ya kasance na da wani bawa, wanda wannan bawan nashi aikin shi kawai shine ya je ya samu ma Sayyidina Abubakar abinci ya kawo mishi. In ya je yamma wasu mutanen aiki ba satowa yake ba, zai ce ne ya je gidan aiki ya aiki kamar yadda almajiri yake. Akwai almajirin da in ya baka ba za a bashi ba, sai ya ce akwai kwashen shara ko akwai wanke-wanke. Kaga irin wannan in kai mai za a baka abinci. To shi ma bawan Sayyidina Abubakar haka yake, zai je ne ya ma wasu mutane aiki a bashi kuɗi ya siyo mu Sayyidina Abubakar abinci. Kuma dama manzon Allah ya ce irin wannan shi yafi ko ta irin sana'a ce, in dai jikinka kai ma din za ka yi aiki ne da jikinka, aka baka kuɗin wannan ka ci halas. Ko kafinta ne wanda yake so ka gyara mishi kujera, ba kawai ya ce to gaskiya shi kaza kaza, a'a ka mishi aiki yadda yake so, yadda yake son tsarin shi ka mishi. In ka gama sai ba kuɗi, kaga wannan ba da jikinka kai aiki ba, kama baka sha wahala ba, ka wannan dukiyan da zai baka in ya baka ka ci halas. To shi ma bawan Sayyidina Abubakar haka zai je ya ma mutane aiki tuƙuru sai a bashi kuɗi ya siyo ma Sayyidina Abubakar abinci ya kawo mishi. To haka yake yi kullum. Kuma an kawo sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi, to kai wannan abincin daga ina ka kawo shi? Ya ce daga kaza. Wani aiki kai aka baka? Aikin kaza ya aka bani wannan kuɗin, sannan sai na siyo wannan abincin, sannan sai ya ci. Haka kullum yake yi. Kawai sai wata rana aka samu saɓani, Sayyidina Abubakar yana ta jin yunwa, ba wannan bai dawo da wuri ba, yunwa ta dame shi, ya ƙosa ba wannan ya dawo. Da ba wannan ya dawo ya ba Sayyidina Abubakar abincin nan, sai Sayyidina Abubakar ya manta bai tambaye ba wannan ba abincin nan daga ina, ya aka yi aka samu kuɗin da aka siyo ma. Sai ya manta, sai bismillah ya kai loma ɗaya baki, da ya haɗe wannan loma sai bawan shi ya ce mishi, ya wallahi na ga kullum kana tambaya na abinci daga ina nake kawo shi, yau kuma na ga an samu saɓanin baka tambaye ni ba. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, sai Sayyidina Abubakar ya ce mishi, wai hak alju'u hamalani, wai hak akhbirni min aina ji'ita bihi. Sayyidina Abubakar sai ya ce ma wannan bawan nashi, ma dalla da kai. Kaga a nan wai hak ba ana nufin kacin ka ba ne, a ya mata mai kishi ya tuna mishi kuma sai ya ce mishi kai shanka, to sai ya ce mishi haka. Anan wai hak yana nufin ma dalla da wannan bawa, yau yunwa ne ta kama ni na manta. Madalla sai kaga cewa wai haka madalla da wannan bawa, ka bani labari daga ina ka samu wannan abinci. Sai wannan ya ce mishi, ai wallahi wasu mutane ne da ya je musu, ya ce da daɗewa ya ga wasu Yahudawa ba su da lafiya, suka nemi dan haɗa musu magani, ya nuna yana da magani, sai musu dan haɗa haɗan shi musu dan tuwa-tuwa haka, tun da ya ga Yahudawa ne ba zai cuce su. Kawai sai ga kuma suna shan magani da dan haɗa haɗan shi, kuma sai gashi sun warke. Shine yau na ga suna dan waliman saka da dan fatan su, shine ce to sai sun biya ni kuɗi in zan tuna lokacin da aka yi kaza aka yi kaza. To amma da cuwa-cuwa dai na samu wannan kuɗin. A sai na Abubakar ya ce ka halakar da ni, ka kashe ni, ka gama da ni. Hankalin shi ya tashi, ya fara ƙoƙarin yanzu ta fashe da ciki ta riga ta sauka, ya wannan aman, ya wannan loman abincin nan za ta fito.
Hankalin shi tashi, ya ta ƙoƙarin ya kwakulo aman nan, yayi yayi, amma ya ƙi fitowa. Ya fita waje yayi, mutane suka ce amiral mu'minina ko dai gaya ne ya maƙe maka. Ina shi kawai ta yi wannan loma abincin ta fito ko ya huta. Ya ƙari yayi, mutane suka ce ko dai in an sha ruwa, in ka sha ruwa haka ƙyan ƙila za ta fito. Tunda bai ce musu kaza ba ne, shi na firgice kawai, shi bai ma san me suke cewa ba. Ka ce kilan an kawo ruwa ƙayan za ta fita haka, ko kofi ɗaya aka kawo mishi ruwa ya sha ya sha kawai, sannan sai haka sai gashi wannan da zai taso, sai taso tare da wannan loman, sai gashi ta fito. Tana fitowa sai numfasa sai alhamdulillah. Sai mutane suka ce ƙalu kulla haza li ajli hazihi luqmati ya amiral mu'minin. Mutane suka ce ya amiral mu'minin, duk wannan wahalan da tada hankalin jijiyoyi sun wani tashi, ido ya murkiɗa ya yi ja, hankalinka ya tashi, kama san me ake cewa ba. Wai ashe wannan duk dalilin ɗan wannan lukumata ne, ɗan wannan loma ne dama. Sai sayyidina Abubakar ya ce ƙala sayyidina Abubakar sami'tu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya qul inna Allah ta'ala harrama aljanna ala kulli jasadin tagazza aw guziya bil haram. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk jikin da ya ci daga haram ko aka ciyar da shi daga haram, to wannan jikin Allah harama Allah ta'ala alaihi janna, Allah ya haramta wannan jikin aljanna. Haramun fa a ce Allah ya haramta wa mutum aljanna saboda dan cin wannan haram din da ya. To yanzu kuna ganin sai in ci, in dai ba ni hankali na juya ko sai in ci haram, kuma ga gwashi na san da haka. Sai mutane su gana aho ashe ko gwanda da hankalin shi ne tashi fito da ita. Su kai suna ganin yan loma sai ai kawai ai shikenan. Da suka gane tashin hankalin da ke cikinta, in gane to ashe gwanda ko mutum ya amayo ta kwai ya huta. To saboda haka su suna da takatsantsan. To wai yanzu wannan sayyidina Abubakar ɗin nan da muka ji wanda yake da wannan takatsantsan, to shine wani zai zo ya hau mun yana ai ya munafanci manzon Allah, yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To kaji wai da sunan addini. Ba ma wai mutum ya ce ya san iskanci yake yi ba fa, a'a wai kuma ya san fa da sunan addini. Mun bari fa zai tsaya ya kira mutane, ba ma ko yana yi wani ko a dan waya yana nuna shi wai bai da hankali haka, a'a wai da sunan addini ne haka. Waɗanda suka yi jihadi suka gwanda su mutu akan a ɗaukaka addinin Allah, tunda kai ka samu musuluncin a bonus kawai kai, tunda ka ga kawai ba tare da kai ka sha wahala ba, kawai ka same shi ne. To su waɗanda suka yi wannan jihadin kai kuma su ne zaka so ka fi son shi akan ka. Wa iyazu billah, me suka maka? To kai yanzu kana da wannan taka tsantsan ɗin wanda wani mutum ma shi da ƙarya ma zai samu wai yake nema wasu ma kai ba ma haka ba. Wani mutum shi neman maharam ɗin yake yi, ba ma an kawo mishi ba bai sani ba, ko ya nema bai sani ba. To shi neman ta ma ya ce ita ma zo daga masu zuwa ai ƙarya a ce ai a kawo kuɗin marayu, ai kaza ai kaza, ai Allah subhanahu wata'ala yana son marayu. Daga a kawo hadisin ai manzon Allah ya ce ai maraya in ka ci abinci da maraya, ai duk wanda ka ci abinci da maraya shi dan ba zai zo gurin ba. Eh mun san da wannan hadisin dai, amma sai an baka ka gama komai har da ayanka ana baka, me zaka fara tunani? Ga ce za a gina masallaci, sai ka fara tunanin yadda za a gina masallaci, da yadda za a kira marayu abu ba su a ɗinka musu kayoyi da wannan ina eh kuɗi ta zo, your pocket money za su fara bacci yanzu a jiwonka. Ka je ka gina ƙaton gida, ka siyo mota lafiyayya, ka wajen ɗin kana wani murza da kana alhamdulillah Allah ya baku. Hey, Allah yana son ku, Allah yana son ku, dukiyar da ba naka ba ka ci haram, ai Allah yana son ku, an baka na marayu. Ko kuma ba ma haka ba, marayun ne ka matsa a kawo maka su, zaka musu wannan da wannan. Ka san dai in an kawo maka su, mutum mai zai ce sai an bashi kuɗin kaza nasu, sai an gama bashi, tunda ai ba su da iya ne ko mahaifinsu sai ya rasu, an kawo maka su ka rene su, dama da dukiyansu an kawo. To ba sai ka musu hidima ba, ka ɗinka musu kayoyi, kuɗin makaranta wannan, a ai kuɗi ko iya zo mala, baka musu haƙƙinsu ba, ka ƙale su daga wannan ya je bara Su dawo ba a samu ba, to ai shikenan, Allah ya kaddara kai ba ku samu ba. A ka kuma dukiyarsu annan ka kuma kana musu wannan ai ko kaga wannan mutum shi ma da kanshi ko yake ma neman haramu din, sai shi zai ci ai kaza, ai zai yi kaza, kaga ci haram. Kuma ko Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya haramta musu aljanna. To duk waɗanda suke haka su san cewa hadisin manzon Allah ya zo cewa duk wanda ya ci wannan haramu din Allah ya haramta mishi aljanna kwata kwata, wanda ya ma yake yi ya bari saboda ya kuɓuta. To amma kai a irin wannan lokacin akwai mai yin haka? Babu shi. Amma su wa'annan masu saka tsantsan ɗin, kai ne za ka soke fushinka akan su ko? Kai iyakanka kawai da kaci kaci. To ka san me? In ma mutum ya ci ya ci ya ci daga ya ci haramun ya ci halasin ya ci wannan kawai ya ki haram ya ki haram ya ki haram, ya gama ci ya ci ya ci ya ƙarin ciki ko ya ƙara ƙiba. A ci haram da kyau malam, ci haram da kyau ka ƙara ƙiba, ka gina ma tsutsotsi naman da in ka shiga kabari za su shaɓa da kyau. Kamar yadda wanda cikin kakanni na shakalu na mange yake cewa ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa, yanzu me ya fi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba. To kaga in ka gama cika cikin ka ko to dama ka gina ma tsutsotsi ne nama, ana sa ka sun samu naman ka. Sannan kuma kakana Shekalu na Mange yana ci gaba da cewa tattalin ka adon zubu ne, ko dara ka hawar da funi, wai a ce maka mai sukuni, zuciya ko ba yaƙini ba ta shaida za ka lahira ba. Kai kai dai ka ɗan ɗaga wankanka, he ka sa mayafi ka ciro ne, wai a ce maka a wani faɗan ɗan mai kuɗi ne, kana ban hanya kana takama. Ai kana ta naka, ai zuciya ita tana da yaƙini ba shi da za ka lahira ba, kana ta takamanka. To saboda haka a wannan lokacin ne wanda kowa daga ya ga mai tala sai kai ne kake maganin laifin magabata fi sabilillahi. Wannan lokacin ne la hawla wala quwwata. Mu muna lokacin la ilaha ula ne wa la ilaha ula, babu can babu can. Mu irin wannan lokacin da muke ciki kenan. To da wannan ne dama za mu ji malamai suna ganin cewa kawai sanin ilimin fiqh shi yafi maka idan irin wannan lokacin. Kawai ka san ilimin fiqh kawai shi yafi maka. Saboda shi ilimin fiqh dai kwa san kana mai ilimin fiqh bai tsaya maka cewa wane fa shi laifi fa, Mu'awiya ya yi laifi, shi kuma da wane ya kaza, ai shi ne aka yi kaza. A'a, ba ruwanka, ka nemi ilimin fiqh ka za ka san ibadanka kenan. Kuma shi ilimin fiqh zai sanar da kai yin yadda za ka dinga tasbihi, zai koya maka istighfari da za ka yi ga Allah subhanahu wata'ala da kuma hailala da ambatan Allah. Shi ne abin da kawai ya kamata yanzu mutum ya yi a wannan lokacin. Ka ɗauko carbi kai ta hailala, kai ta istighfari, kai ta salatin annabi. Kawai shi ne mai fi maka a wannan lokaci. Ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku da'ira ku tai wannan shi ya fi muku a wannan lokacin. In ka mutu ma aka lafiya, amma a ce a irin wannan lokacin ba tasbihi, ba zikiri, ba salatin annabi, iyakan kawo mimbari, ba karatun alƙur'ani. Ai wane shi ne da laifi, in ba ku sani ba, iya mun san Allah ma suna wuta wuta kaza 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 kaza, ba shi zai sa ka gama komai naka ba. Wai ka je kuma ka zo kai ka tsina wani katon laifin. Wai waɗanda suka kawo manzon Allah duniya, wai su ne kuma za ka sauke fushinka a kansu, wai ka ce suna cikin wuta. Da Allah ko ya san da haka, ai Allah ba zai kaddara manzon Allah ya fito ko ta nasu su ba, in dai ko wutan suke. Da amma a ce wannan tsarkakan manzon Allah fito satan naziyan su, wai su ne za ka iya furta musu haka fi sabilillahi. Man da ma mutum hankalin ya dan gushe gushewa, iya manzon Allah za ka faɗa mu haka. To a irin wannan lokacin da za ka yi ta kanka kana ta kan wasu. Yasa akwai ilimin fiqh shi ya fi maka, ko ka san ilimin fiqh shi zai sanar da kai ibada yadda za ka bauta mu Allah. Kuma dama za ka ga in mutum ya iya sallah, dama ana cewa komai naka bai daidai ba, in dai sallah ta yi kyau, ana buɗe littafin ka na hisabi a ga sallah fes fes take, ka yi ta da kyau, to kaga sai me ai ko hisabi sauƙi sai aljanna.
To a ce yanzu baka yi fiƙo ba, kuma fiƙo zai sanar da ka yi sallah, to baka yi shi ba, kuma zai sanar da kai yadda za ka yi alula. Domin akwai gardin da zaka zai yi alula lam'a ce a jikin shi da yawa, ko shi ya gama yana ganin alulan kawai a yi ta ne kawai ya je ya buga sallar shi. Wannan farkon kare san sai ka samu wuta, sai an sa maka wuta a wannan, duk baka neman ilimin fiƙo duk ka san wannan ba kawai. Amma shi ne kai kana magana akan wancan manya-manya waɗanda suka wuce bayan Allah. Da wannan nema wanda ya rubuta mai ta'alim yana mai waƙe ilimin fiƙo. Alfiqhu anfusu shay'in anta zakiruhu man yadrusul ilma lam tudris mafakhiruhu. Yace ilimin fiqhu shine ilimi wanda ya fi a kowane ilimi, shi ya fi zaɓuwa. Kai mai tsohuwar ilimi ka zaɓi ilimin fiqhu. Mai dalili da malam ya ce shi ya fi komai zaɓuwa? Ga hadisi ga wannan, me yasa malam ya ce haka? Malam ya ce domin ka san man yadrisal ilm, wanda ya san ilimin fiqh lam tudris mafakhiru, karken shi ba za ta diddige. Ma'ana za ga wani tsohon ya tsufa yana tafiya ka ya faɗi a kwaso shi ya ci gaba tafiya wani haka duk ya wani diddige. To ka gani, amma wanda ya san ilimin fiqh za ka gan shi garau yake tafiyan shi. Za ka gan shi kuma tsoho da kyau ya tsufa, amma yana jin shi kamar wani ɗan saurayi yake jin shi. Kaga duk ba zai wannan ba, duk wanda ya san ilimin fiqh. To ga wanda ka samu ilimin fiqh ka kawai sai ka ganka kamar normal saurayi. Yace to saboda haka fakasab li nafsika fakasab li nafsika ma asbata tajahaluhu fa awwal ilmi iqbalun wa akhiruhu. Cewa kai tsuwawwari ga kanka, bi ma'ana ka nema ga kanka duk abin da ka ga kawaye gari kana jahiltan shi, kawai gari baka san abu ba, to tun da ka haka kar ka tsaya wai ka tsaya wai sai wata rana, a'a, a lokacin ka je ka nemi ilimin wannan. Kun fa awwal ilmi iqbalun wa akhiru. Fokan ilimi in zaka nemi ilimi kar ka ce a gaskiya a bari ko gobe, gobe zaka fara aika karatun gobe, in dai akwai littattafan farawa ga malamin farawa ka biya shi abin da zai maka, to sai ka tsaya wani gobe za ka fara, ai gobe za a fara, a'a, a lokacin. Kuma yadda malami talim ya ci gaba da cewa iza ma tazzazu ilmin bi ilmin fa ilmil fiqhu aula bi itizazi wa kam dibin yafuhu wala kamiski wa kam ɗairin yaɗi wala kabazi. Cewa malami talim ya ce idan ma'abota ilimi suka ɗaukaka da iliminsu, to ilimin fiƙo da su ya fi na kowa ɗaukaka wanda ya karatun fiƙo kenan. Ce misali kamar turare, a turaruka ba turaren da ya kai almiski tashin ƙamshi. Ya ce kuma a tsuntsaye ba tsuntsun da ya kai shaho tashi kuma. Haka ma ka ilimin fiƙo yake, duk wanda aka haɗu sai ya wuce kowa ɗaukaka ilimin fiƙo kenan. To ka kawai gwanda ka nemi ilimin fiƙihun ka, ka san Allah ka huta kawai, ba ka zamo kai kullum kana cikin bincike ka gano laifin wani ba, ai wani fa ya laifi, kawai wai ka zo na ka ce kai gaskiya ina ganin Sayyidina Ali fa yayi kaza ba, wani fa yayi kaza, a'a ba wanka, ka shigo da bakinka sun wuce da hama kasabta da kuma kasabta, abin da suka yi yana gare su, kai ma wanda kai naka ne. To kakka hau ka ringa ganin ai wani yayi laifi, wani yayi laifi, ka hau laifin wani ka dinga leko kan laifin wani, kai ko kana ka za ka iya faɗa ba, ina ganin iyayenka ba ka faɗa ka ce ai babanka kafin ya ma aure lokacin sai aka kusa tsine mishi aka ce batta batta, amma shi tunda shi ɗan taurin kai ne sai da ya aure ta. Za ka zo kana faɗa haka ga babanka? Ko ka ce ai lokacin nan babanku ka gan shi ba wando lokacin da yake ƙarami sai da aka zane shi. Ai ko wannan dai ko ɗan dai ana ma nuna ɗan ƙarami ne dai mutum ba zai faɗa min baban shi haka ai ya gan shi ba wando. Za ka faɗa ka? Za ka faɗa ba. To amma wai sai sahabbai su ne za ka faɗa maka. Ko kai naka ba za ka faɗa ba, ka zo ka ce gaskiya kai tsakaninka da Allah kai dai ka san Allah ya ce ai kaza kai ba ka yi, wallahi ni dai ba na yi. Za ka faɗa ka? Ba za ka faɗa ba. Amma sai na sahabbai iyayen musulunci suka yi jihadi, amma wai su ne kake ga laifinsu.
To kaga su ka raina ba ka raina iyayenka ba, kai ma ɗin kana ganin kai ma ɗin fa ka kai inda ba ka faɗin laifinka ba, sai dai in ka faɗin wani. Haka za ka dinga hawa, kana hawan laifinka, a laifinka nan har za ka yi bene, ka dinga kallon wannan ai yayi laifi, wannan yayi laifi, har ya dilmiyar da kai laifin ma. Kaga in ka mutu aka sai ka ɗanɗana azaba, kamar yadda Sheikh Aliyu Na Mangi yake cewa ko da dai laifi tudu ne na ka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano nawa ne, da mutum mai gargaɗi ne bai bar sabon Ubangiji ba. To kaga idan ka bari laifinka suka yi yawa, suka yi yawa, shine har za su zama tudu. In ya zama tudu, ina za ka dinga hawa? Kan shi za ka hau, kana hau kuma sai ka dinga ganin wannan ya laifi, kai ba hango naka ba, kana hango nawa ne. Idan ya yawa, ya yawa, ya yawa har ta dilmiyar da kai ciki, to kaga in ka mutu aka kai ba kai ta kanka ba, ba kai ta ibadanka ba, kana ta kan wayannan, aka haɗin ta dilmiyar da kai, kaga mutu an ta zo maka kamar ka san wuta za ka shaƙu, in dai ba wani ikon Allah ba na rahaman Allah subhanahu wataala. Saboda wannan abin da kai baka damu da ibada ba, kana ta can wa'incan wa'anda suka wuce. Kaga duk wannan mutum bai kamata wannan ba, ka ji da kanka ne. Saboda haka wannan ne Larabawa ma suke cewa manishta galabi ma la ya anihi ya futuhu ma ya anihi. Duk wanda ya shagala da abin da bai dame shi ba, to abin da ya dame ka sai kubuce maka, kuma lokacin in ya tafi baya dawowa. Kai ma ka san wannan, ko na mai in ya wuce ya kubuce kan, to shikenan kuma fa za ka iya dawo da ita ba. Saboda haka sai ka shagal da kanka. To da wannan ne ma malaman sufaye za ka duk sun fi, saboda su malaman sufaye ba za su damu da ganin wai ai wani ya yi laifi ba, a'a, su ko sun ko laifin kai za su ce a ai kaza yake so ya ce, ko ba ka ba ne. Shi kuma mutum sai ya ce ai haka ne, haka ne, haka ne, tunda sun kiyaye shi. Alama su malaman sufaye suna ganin nasu laifin kuma suna gyara nasu zuciyan, amma inda suke ganin wani suna gyara nasu zuciyan, mutum ba zai ce kai gaskiya fa zubin ina dan alula ina barin lam'a nan, ya kamata in gyara. Ko mutum ya ga kaskantar da kai bai san abu ya je gun malamai tun ba ina ba, kana ganin ka kai ne fa kai ka je gun malamai a maka ma me kai in ka ji mama sai a ce ka ji kunya ba ma. A su malaman su fa duk ba wannan, haka za su je su nema in ba sani ba kuma su gyara. Saboda haka in sun gyara nasu zuciyan to su ba sa ganin laifin wani, ko laifi ka za su ce a ai abu kaza yake so ya ce, ko ba ka ba ne, sai ga mutum ya ce haka ne, ai haka ne. To kaga dama su haka malaman sufaye suke, sun tsarkake nasu ma kawai suna ganin naka abin da kake so ka ce kenan. Saboda haka in kana ganin na wani shine kai ma ɗin naka suke ƙaruwa, amma su da ba sa ganin wani to sai nasu yake ƙasa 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 hayya ƙare. Saboda haka wannan aya ita take mana tilka ummatin qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ita take mana bayani akan ta abin da ka aikata, sai take nuna mana cewa duk abin da wani aikata kama bakinka akai ba wanka, abin da suka aikata ya wuce. Saboda ka duk masu zuwa sabon mimbari suna cewa ai wa'annan sun kaza, su wa'annan sun kaza, ai sai nan aure ne zai karya saboda kaza kaza, ka kama bakinka. Don mai risala ya ce wa kafo amma shi daga baina, ka kama baki akan yan irin saɓanin da zai faru a tsakaninsu, ka shu da bakinka sun wuce ka are, domin su take al'ummatan ƙarƙa da al'umma ne waɗanda suka gaya suka wuce. To lahama kasabat, aikin da suka yi na lada ne na shari na gare su, kai ma naka ina gare ka. Saboda haka a wannan aya dai akwai wani misali da nake so in kawo ana yanzu tsakanin 'yan siyasa haka, sai ka ga mutum kamar yanzu a ce Buhari da kuma wani ɗan siyasa haka, kowa me yake so in dukiya ne, kuɗi ko da kuma mulki. To yanzu Buhari dai ya samu mulkin shi, da za a samu wanda yake takara da shekarar su suna zaman lafiya kuma tare, da za su ganin su lokacin da za su shiga takarar, sai ga lokacin za su gaisa su rungume juna, lokacin za ga sun gaisa sun rungume juna, sannan sai a zo mutum ya tsaya, sannan sai su fara takararsu. Ba ka suke yi ba, ai suna son juna. Amma kai nan can ƙasa sai ka samu wani talakan, wallahi Buhari ne ya ci, wallahi Buhari ne, har ya ɗauko yuƙa wai zai da wannan, kai ma fara su ƙulƙula mishi nushi, ai wallahi Buhari ne. Haka ake yi in za a yi siyasa.
Kaga an fito wannan sai Buhari, sai Buhari, a ta kashe kashe, ai shine Buhari fi sabilillah. Amma su da waɗanda suke yi su fa ƴan uwa ne fa, su suna ƴan uwa, ku kuma akan soyayya kuma kuna ta faɗa. Ka gani ko kamar ƴan ƙwallo haka, za ka ga masu husuma da yawa, su fa in za su mai ƙwallon ƙila sai sun gaisa su runguma juna, ƙila ma ka tsalle shi ne ya yi sama ya tiƙe ƙasa, haka za ka gaisa da shi ka miƙo shi sama ku ci gaba da gawa. Ku kuna soyayya tsakaninku, sai wani can wallahi ai Ronaldo ne ko Ronaldo, ai wani rayuwa ne kai, na ce maka wannan ƙwallon da aka yi na kaza wani ne fa na a fara zan faɗa a ta guje ana faɗa, su suna soyayya tsakaninsu, ku kuna faɗa tsakanin junanku a nan. Haka suna malaman addini, wannan ya ce ai shi ɗagus ma wace yake so, wannan ya ce shi shak gumi yake so, kai gumi ko to an ji har a fara faɗa. To kaga ka riƙe naka ka ce a'a kai dai kai da shi ɗagu kake bi kuma kai kana bin hanyar shi. Wannan ya ce ai shi shak gumi yake bi kuma zai bi hanyar shi, kowa ya tafi akan nashi. Ko kuma su a cikin kuma suna zaman lafiya, sai su zo kaga malamin izala ya zo gun malamin ɗariƙa su kaisa su wannan, amma ba shi zai sa duk wani zaman lafiyan an za a wani abu ya ce ai malam kaza ya kaza, kuma suna soyayyan su tsakanin juna kaga. Amma sai kai wani daga cikin kalaman su kuma sai ka tada wai faɗa a cikin kuma tsakani. Saboda ka duk wannan su ma laha ma kasabta lakum ma kasabtum, me ilimin ne kowanne a cikin su ya samu, kuma dukiyar ne na siyasa zakan su suna da dukiyar, kai ba ka da shi ne, wai kuma kai kana wani ƙoƙarin wai sai ka faɗa akan wai wannan wanda aka ce ba a so fi sabilillahi. Su suna zaman lafiya da wa'anda ake ba ake so a faɗa tsakanin su, kai kuma nan kana ƙasa kana tara kanka. Saboda haka duk wannan yana magana lahama kasabtu da kuma kasabtu, duk dai abin da ake neman kowa a cikin siyasa, wani yana da mulkin kaza, wani yana da mulkin kaza, kuma a tare za su yi takaransu. To saboda haka duk wannan aya tana mana bayani akan haka ne. To fi haza dalil ala anna al-abda yudafi ilayhi a'malun wa aksabun, wa in kana Allah ta'ala aqdarahu ala zalika, in kana khairan fa bi adlihi, wa in kana sharran wa in kana khairan fa bi fadlihi, wa in kana sharran fa bi adlihi, wa hadha mazhabu ahli sunnah. Wa qalat al-jabariyya yanfi iktisab al-abdi wa innahu kan-nabat allazi tasrafahu riyah. Qalat al-qadariyya khilaf hazain qawlain inna al-abda yakhluqu af'alahu. Cewa mana ce a wannan aya tana nuna mana dalilin cewa lallai bawa duk aikin da ya aikata za a jingina aikin nan zuwa gare shi, domin Allah ya ce lahama kasabat, abin da suka aikata suka yi tsohuwarin shi, bi ma'ana suka kirkire suka aikata yana gare su, kuma abin da kuka yi tsohuwari kuka same shi kuka kirkire shi kuka aikata kuma yana gare ku. Kowa aikin shi yana gare shi, ba wanda za a ce wannan ne kaza wannan ne kaza, a'a ku shiru da bakin ku. Saboda haka kaga bawa wannan aya tana nuna mana duk abin da bawa yayi za a jingina aikin bisa gare shi, domin lalle Allah subhanahu ko da Allah subhanahu wataala shi ya kaddara aikin nan bisa ga bawa, sai an jingina aikin nan a ce bawa ne aikata. Domin cewa in dai aikin alkhairi ne akwai falalan Allah a ciki, in kuma aikin sharri ne to akwai adalcin Ubangiji. To kaga wannan shine mazhaban yan Ahlus sunna, su ne masu adalci. Su kuma jabariya suka ce ai su mazhaban jabariya kenan, su sun yadda akan cewa duk abin da mutum ya aikata ai min mashi'atillahi ne, ko ai Allah ya aikata. Yanzu ko alkali aka samu wanda yake bin jabariya, in ka same shi ka ce to alkali an samu wani mutum ne da ya kisa ya kashe mutane kaza, me hukuncin shi? Ba hukuncin kisa ba. Don aka zo gun wanda alƙalin da yake bin jabariya zai ce halas Allah ne ya yi, bai ga laifi ba, Allah ya yi abinda Allah ya yi sai an taɓa Allah, alƙali Allah ne ya yi. Haka an jabariya kenan, su ba wasu da abin da kai Allah ne ya yi. Har yanzu ko shi ma din in ka gwada mishi hakan kan nushe sai ya ce Allah ne ya yi, ya ce ba zai gama ba mana, ya ce Allah ya yi. Ga su yan jabariya su aka ce ko Allah ne ya yi. Su kuma yan mu'tazila da kuma ƙadariya, su kuma mutum ne ya ƙirƙira aikin shi da kanshi, ba abin da Allah yake kaddarawa, kawai kai kake kaddara komai naka, kai kake ƙirƙira da kanka. Su Ƙadariya kenan da 'yan mu'tazila. Su kuma 'yan asha'ira su ne 'yan ahlus sunna masu adalcin kenan. Suka ce to in mutum ya yi aikin alkhairi akwai hukuncin Allah, akwai kaddaran shi, akwai iradar shi, akwai amruhu, akwai ridahu, akwai yaddan Allah a ciki. Inda aikin alkhairi ne dai kamar ka sani. Na farko Allah ya hukunta ka, na biyu Allah ya kaddara ka, na uku akwai iradan Allah, na huɗu Allah ya umarni da haka. Umarnin alkhairi ne fa, aikin alkhairi ne, Allah bai ce kai ba, kai wala kaddara Allah, tunda kai abin da Allah yake so ka aikata. Kuma ridahu akwai yardan Allah a ciki, Allah yadda da kai wannan aikin. Kaga wannan shi ya tarar da ainihin aikin alkhairi ne kenan, in ji yan ahlus sunna masu adalci. Suka ce in kuma aikin sharri ka aikata wanda ba na kyau ba na kirki ba, suka ce akwai hukuncin Allah, akwai kaddaran Allah, akwai iradan Allah, amma ba umarnin Allah, ba kuma yardan Allah, tunda Allah bai da kai aikin albashawa, bai da kai aikin manza ba. Shin Allah ya umarce ka da kai? Bai umarce ka ba, kai kawai kai ka aikata. Saboda haka malaman ahlus sunna suka fayyace komai, suka falla falla, suka mana bayani. To saboda haka wa'annan aƙidu ɗin da suka tattafi akan haka, saboda haka duk wanda ka tafi akai to khalas. Amma mu dai mun tafi akan tsarin da 'yan ahlus sunna suka ce na aikin alkhairi ne gashi, in kuma na sharri ne shi ma gashi dai inda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wa qalu kunu hudan aw nasara. Ala ma bismillah.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tatadu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi ka faɗa musu, su suna cin wai manzon Allah, wa qalu Yahudawa da Nasara kenan suna cin manzon Allah kunu hudan aw nasara tatadu. Yahudawa ne sai su samu mutanen manzon Allah da manzon Allah, ya Rasulullahi kai ka zama bai hude sai ka shirya, tunda kai ka ce kana son shiryan Allah ne, in ka zama bai hude ko nasara za ka shirya. Su ma nasara su zo su ce manzon Allah ya bi su, ya bi ma'ana ya bi aqidansu, ya bi duk tsarin da suke yi. In ya bi haka to zai shirya ya gane hanya madaidaiciya. Ba manzon Allah suke ce haka. Sai Allah ya ce manzon Allah ya Rasulullahi kul ka faɗa ka ce musu su bari, kai faɗa suke. Millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim hanifa, addini ne wanda Annabi Ibrahim shi ya karkata zuwa ga Allah, shi ma addinin shi kawai yana bayani ne akan Allah. To wannan addinin nashi shi zan bi, ba wai addinin ko Nasara ko wai ba addinin Nasara ko Yahudanci, a'a, addinin Annabi Ibrahim shine shari'a. Domin shi wa ma kana minal mushrikin, shi ya zama ba mushriki ba ne, ko kuma dukan ku mushrikai ne. To kaga sabanin kenan, to shi ba mushriki ba ne, to wanda ba mushrikin nan ba ni shi zan bi. Allah ya ce manzon Allah faɗa musu haka. Malam ya ce to dalilin saukan wannan aya shine akhraja Ibn Abi Hatim min tariq Sa'id bin Ibn Abbas qala qala Ibn Suriya lin Nabi sallallahu alaihi wasallam mal hadi illa ma nahnu ilayhi fattabina ya Muhammad ta'tadi. قالت النصارى مثل ذلك فأنزل الله تعالى فيهم وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. To malam ya ce dalilin su ko wannan aya shine an waito daga Abi Hatim ta hanyar Sa'id, shi ma din ya ce daga Ibn Abbas ya ce to Ibn Abbas ya ce wata rana akwai wani Ibn Suriya, wani babban kafiri ne a cikin kafirai, shi Ibn Suriya. To wannan Ibn Suriyan sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullahi, in dai kana son shari'a, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad, tunda su dama kawai suna faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ne gatsai. Sai ya ce ya Muhammad, bi ma'ana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ya ce In kana son shari'a to ka bi addinin Yahudawa kenan, sai ka shirya. Su ma Nasara haka suka zo ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi su, in ya bi su zai shirya. Kowanne dai yana son manzon Allah ya bi aqidan su ko ya bi addinin su, a in ya bi addinin su zai shirya. Manzon Allah dama baya cewa komai sai da in ya shu Allah sai su kuma shi da aya. Allah ce wa qalu kunu hudan aw nasara ta tatu kul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Amma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce musu. Kowanne dai kawai manzon Allah ya bi su. To da wannan ne kala Imam Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce da'at kulli fiqatin ila ma hiya ilayhi faqadda Allah ta'ala zalika ilayhim faqal bal millata Ibrahim hanifa, ay qal ya Muhammad bal tattabi millata Ibrahim, فلهذا نسب الملة وقيل المعنى بل ناتدي بملة إبراهيم. Cewa ai mara Imam Qurtubi ya ce kowane jama'a sun kira manzon Allah bisa gaibi addininsu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah subhanahu wataala faɗa manzon Allah banda ya ce musu faradda Allah ta'ala zalika ilm, Allah sai musu raddi akan wannan faɗin da suke cewa ai manzon Allah ya bi nasa aqida, ya bi addinin su. Sai Allah ya musu raddi akan wannan faɗin da suke. Sai Allah ya ce ya Rasul ya faɗa musu bal millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim shine addini wanda ya fi kuma ya karkata zuwa ga Allah. Addinin Annabi Ibrahim duka kai Allah ne, addinin ku kuma ba ka ba ne. Saboda haka Allah ce manzon Allah addinin Annabi Ibrahim shine addinin Hanifa. Saboda haka aka danganta milla, aka faɗa aka ce da ma'anan cewa banna ta dibi millata Ibrahim, abin da ake nufi kenan ai za mu shirya ne da addinin Annabi Ibrahim. Ba ana nufin kawai za mu bi addinin Annabi Ibrahim ba ne, ana nufin za mu shirya ne da addinin Annabi Ibrahim. Ganin ce wai ma Ibrahim Hanifa, an ambata Annabi Ibrahim ne da Hanifa saboda me? Li'annahu hanafa ila dinillah, saboda ya juya ya karkata kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shi Annabi Ibrahim. To sai sa haka aka ce ma Annabi Ibrahim Hanifa. Wa huwa al-islam, shine addinin musulunci kenan. Wal hanafu fi lugatil maili, idan aka ce a yaren larabci aka ce al hanafu shine almailu, karkacewan abu. Minhu rijulun hanfa wa rijulun ahnaf, wa huwa allazi tamilu qadamahu kullu wahidatin minha ila ukhtiha bi asbi'iha. Qalat Ummu Ahnaf, malam ya ce an ambaci Annabi Ibrahim ne Hanifa saboda Annabi Ibrahim dukkan shi haka ka kai zuwa ga Allah ne, Allah ne aka fan shi, kai bautan Allah yake ta yi Annabi Ibrahim. In aka ce Hanafa a yaren larabci bi ma'ana mailu ake nufi, shine kamar kafan mutum ta karkace, to shi ake nufi da mailu, kuma shi ake nufi da Hanifa. Wa huwa allazi tamilu qadamahu kullu wahidatin minha ila ukhtiha, kafa ta karkace kowace ta kalla ta hannun riga da ƴar uwarta. Kaga da mun kafa ai haka take ko, sai ga wani kafan nashi haka kuma zai tafiyan shi, wani kuma ta wani malƙoyi ta wani haka kuma zai tafiyan shi tsaf, har ya ce ma zai gudun shi, kai kuma in kai sai ka faɗi, ko tsayawa ba za ka iya ba. Kaga shine mailu wanda Allah ya kafan shi haka a karkace, shine ake nufi da mailu, kuma shi ake nufi da Hanifa. Saboda haka da wannan ne Ummu Ahnaf ta ce wallahi laula hanafun bi rijlihi ma kana fi fityanikum mislihi. Ta ce ita fa ta rantse wallahi da ba din karkacewan kafan nan nashi ba, to da a cikin duk wa'annan jama'a ba wanda zai zamo kamar shi. Amma matsalan da aka samu kafan shi ta karkace, sai yasa duk kuka fi shi. Amma da wannan haka ba da sai kowa a cikin ku, in ji Ummu Ahnaf kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ala ghamma bismillah.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا والنبيين من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Saboda haka a nan za mu ci burki mu dakata, da fatan Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah biya mana, Allah biya mu iyayen bukatunsu, duk mai buƙata Allah biya mishi bukatun shi. Jai sirri annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zo da ƙasar mu lafiya. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba mu lafiya na asibiti da na gida. Jai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba shi ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya na muƙami da matsayi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mun roƙe ka dan darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, sharri, makirci, hawa, kunya da nashina. Ban ji ba ban gani sharrin mutum da ajin zahiri da baɗin da Allah ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء وابلغ الخاتم الماء سبقنا تغلق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.